Na farko tana cewa na samu an yi raka'a ɗaya. Ya ce ya samu an yi raka'a ɗaya a sallan farilla ne raka'o'i huɗu. Shin idan ya zo shi zaman tahiya da za a yi na farko, shiru zai yi ko kuma zai yi karatun tahiya?
Ya saba an yi raka'a ɗaya ko?
Na, ya zo ya samu a ta biyu. A ta biyu a wannan zaman tahiya na farko da za a yi, shin zai yi tahiya ne ko kuma shiru kawai?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri na tambayoyi. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya cewa ya samu raka'a ɗaya ko ya samu raka'a binnan biyu dai liman yana zaune. To in ya zauna shi ma zai yi tahiya ne ko ba zai yi tahiya ba? Lokacin da ka zo ka samu liman ya zauna zaman tahiya sai kai kabbara, to duk abin da liman yake yi za ka yi, domin ana yin sa ne bi wajhil mutaba'a, akan biyayya, sai dai ba ta cikin abin da kai za ka yi lissafi da shi idan ka tashi yin sallah. Misali, yanzu ka zo an yi raka'a biyu ne ana zaune ana tahiya, sai kai kabbara ka zauna, to ba shiru za ka yi ba, tahiyar za ka yi saboda kana bin liman ne. Amma kaga wannan tahiyar za ta zama ba za ta amfane ka ba, saboda in an tashi an ci ko biyu to za ka yi tahiya, kaga ka samu muhallin tahiya taka kenan. Sannan idan liman ya sallame kuma za ka tashi sai ka ciko ta biyunka da suka rage, sai ka yi tahiya. Kaga kenan yanzu ka samu tahiya nawa? Uku. Ta farko wacce an same ta ne akan mutaba'a, akan bi kake yi, waɗannan kuma akan sallar ka ne da kake cikowa. Saboda ka ala ayyati halin duk inda ka samu liman kai kabbara ka bi shi, abin da yake yi shi za ka yi, domin faduru kai kama dara ne. Ka gane? Na.
Mai tambaya na gaba tana cewa matar da yana cewa matar da ya aura ta zo da marayu gidansa, shin ya halatta ya daki wannan marayun saboda tarbiyya?
To na farko dai ba a tarbiyya da duka. Wannan shine gaskiyar magana. Tarbiyya ba a yin ta da duka, ana yin ta ne da nusarwa da shiryarwa. Saboda yaro, ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas ya ce tunda nake gidansa bai taba mun kaza da kaza da kaza. Sannan Aisha kuma ta ba da labari tana cewa Annabi bai taɓa daga hannu sai da yaro ko mata ba sai a wajen jihadi. Saboda haka duka baya cikin abin da ake samar da tarbiyya da shi. Yauwa, amma za a yi ma yaro faɗa ya fahimci rai ya ɓaci, wannan kuma yana faruwa ko a taron sahabbai in sun yi wani abu za a ga idon Annabi ya canza, fiskarsa ta canza, zai hau ya faɗa, ya huɗu ba, ya nusar da su, duka akwai wannan. Amma cewa wai za a daki yaro, gaskiya baya cikin abin da ya zamanto ko malaman tarbiyya ba su yarda da wannan ba. Amma akwai gurin da manzon Allah ya ce za a iya dukan yaro, shine idan ya kai shekara 7 a umurce shi ya sallah. Idan ya kai 10 ya ƙi yin sallah, manzon Allah ya ce a dake shi. So irin wannan shine, amma ba wai kawai yanzu dan yaro ya fi tsarin kwance kai ta dukansa, zai iya yiwa haka kawai a daka shi, ko kuma kila dan ya kasa nutsuwa ya zo ya buge wani abu ya zubar maka da dan abincinka ko kofin shayinka, kawai sai ka ɗauki bulala kai ta zana shi. A irin wannan kuma malamai shawarar da suke baka shine ka ce aslahaka Allahu, Allah ya gyara ka, Allah ya shiryar da kai, Allah ya kyauta, Allah ya kyautata ka. Waɗannan su ne ya kamata kai masa. Amma duka da bulala baya cikin abin da zai, saboda wata azaba ce. Don haka in ba a gurin da Annabi ya ce a daki yaron ba, to bai kamata a dake shi, balle kuma ai maganar azabtar da shi. Shi yasa mu a musulunci wato abubuwan da Allah ya mana ba na wasa ba ne. Yanzu kaga duk waɗannan tausayi sai wani ya zo ya ce maka wai zai maka magana akan child right, saboda kawai ya mai da kai baka san me kake ba. Ko yanzu shi zai fito da America, ko kuma ka gan shi ya fito da wandon sa dan gajeren wando, wai zai gaya maka yadda za.
Ko kuma ka ga wata ta zo da ɗan siket ɗinta, wai tana son wai yanzu ita ne take nuna maka tausayin yaro. Mun yi watsi ne da koyarwar addini, amma da mun ɗauki koyarwar addini, akwai wanda ya isa ya ce zai zo ya nuna mana tausayin yaro ko haƙƙin yaro ko ƴancin yaro? Akwai wanda ya isa ya zo ya nuna mana haƙƙin dabbobi ma? Manzo Allah ya nuna mana kar mu musu azaba. Ka ciyar da dabba ibada ce, ka tanada mata wurin da za ta zauna ibada ne, ka takura ta kuma ba a yadda ba. Duk waɗannan musulunci ya koya mana, amma kaga saboda yin watsi da koyarwar addini ba ruwanmu. Kaga yadda ake ma dabbobi yanzu, kamar yadda muka ambata kwanan baya can. So duk irin waɗannan abubuwa suna nan wanda musulunci ya koya mana abin da ya kamata mu yi, amma sai kaga ba hakan ake ba. Allah sauke.
Mai tambaya na gaba malam ya ce, na zo na samu ana ƙoƙarin tada kabbara a sallan jami'i na asuba. Shin zan iya yin nafila kafin?
Gaskiyar magana shine manzon Allah cewa idan an tada iqama to la salata ba'da al-maktuba, babu wata sallah bayan ta farilla. An tada iqama baka da ikon kai wata nafila. Malikiya ne suke da wannan cewa suna ganin za su, kuma ana ganin kamar maganar su ta ci karo da wannan hadisin. Saboda haka la salata ba'da al-maktuba, babu wata sallah bayan wannan. Sai dai an yadda idan ka bi liman aka cika sallar asuba, to in an idar zaka iya tashi kai rakatan al-fajr, saboda akwai hadisi mai fiqihu wa adillatihi ya kawo wannan. Akwai littattafai da dama waɗanda duk suka kawo irin waɗannan abubuwa. Mai sharhu sunna na Imam al-Baghawi shi ma ya kawo. Babu laifi in an tsere maka irin wannan, in an yi sallar ka tashi ka yi wa rakatan al-fajr, amma kada ya zamanto ɗabi'ar ka ce kullum kai sai an yi bayan sallar asuba zaka zo ka tashi kai rakatan al-fajr. A wata rana dai in hakan ya faru, so babu laifi kai haka. Na'am. Amma ba a tada sallah tare da sallar liman a masallaci guda. Liman yana sallah kuma kana wata sallah a gefe, ba a yin wannan. Shi yasa wasu malamai suka ce ko kayi ba ta yi ba, domin annabi cewa la salata, babu sallar, ko kayi ba ta yi ba ne, saboda la salata ba'da al-maktuba, ba wata sallah in ba wannan ba. Wallahu a'lam.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, zaka iya yin wata nafila bayan ka yi shafa'i da wuturi?
Na'am, idan mutum ya shafa'i da wuturi kuma da daddare sai ji yana son yayi nafila, babu laifi yayi. Illa kawai abin da annabi ya ce kada ya sake maimaita wuturinsa, wato wannan wuturin ya riga an yi shi, kar kuma a maimaita shi. An gane? Ko maganar wasu malamai da suke cewa za a iya yi ma wuturin faci, amma ba daidai ba ne a yi masa faci. Wai shi ne sai ka raka a guda ɗaya sai ka sallame, sai ka haɗa shi da wancan wuturin ka ce yanzu ka mai da shi shafa'i. To wannan duk zirga-zirgar da aka yi, amma duk wannan sallar ta je ta haɗu da wancan kuma duk wannan kaulin ba shi da wani dalili. Abinda kawai annabi ya ce saraha a fili, wanda duk ya shafa'i da wutiri da daddare ji yana son ya sallah, ya tashi ya sallaci sallolinsa, kada ya maimaita wutiri, shine kawai.
Na'am. Mai tambaya na gaba ta ce, malam, zan iya cewa mijina ya sake ni bayan saboda ya kasance bayan sallah, in na ce masa yayi sai ya ce min wai ya tun ɗazu.
Ba za ta ce masa ya sake ta ba, sai dai ta kai shi ƙara wurin waliyai. Wanda ya kamata ta je ta zauna da waliyanta cewa baya sallah, domin a kira shi a sa shi ya yi sallah, tunda ai tana son shi. Sannan ta ci gaba da jan hankalinsa kuma ta kai shi wajen waliyai cewa su kira shi su ɗora shi akan cewa ya yi sallah. Kuma idan an yi yaƙi yin sallah, to gaskiya musifarsa za ta iya samunta. Kuma mutumin da baya sallah kaga zamansa da ita zai zama da wahala. Abinda waliyan suka yanke hukunci shine za su yi, amma ita ta tsaya ta ce sai ya sake ta, ba haka ya kamata a yi ba. Akwai inda aka ɗaura auren, akwai kuma wanda ya aurar da ita, akwai wanda ya karɓi aurenta. Saboda haka duk sai a tara su kuma a yi magana ta gaskiya. Na.
Mai tambaya na gaba na cewa, malam, zai ya halasta wato na amsa sallama a yayin da nake karatun Alƙur'ani?
Na'am, ya halatta, amma duk da cewa ba wasu malamai suna ganin mutanen da suka haɗu suna zikirullahi ba a musu sallama. Kawai in ka zo sai ka zauna a gurin, ba za ka ce sai sun yanke zikirinsu sun amsa maka sallama ba. Idan ka zo kai ma sai kai joni, amma dai ka tsaya sai ka yi sallama sai sun amsa. Wannan na ga mai sharhin Izziya ma ya magana lokacin da ya zo yake magana sallama, bai kamata a ce akwai wurare da ya ambata Ba za a abin ba. Lokacin da kake kiran sallah kamar ba za a maka ba. Wanda yake cikin ɗaki yana tare da matarsa don ba a san me suke ba, kaga bai kamata a ce sai ya dawo ya ce ya amsa maka sallama ba. Duk waɗannan ana jiran su ne sai sun gama abin da suke, sannan sai a musu sallama. Allahu a'lam.
Malam mai tambaya na gaba yana cewa ya halatta da cewa mutum ga wanda ya saci kayansa in ka san wanda ya sata kuma ka san wanda aka sacewa?
Sai dai idan an zo ana nema ne, in an zo ana nema ne kuma ka san shi ne yayi, domin ɓoye mai laifi ba daidai ba ne, wanda duk ya laifi ba a ɓoye shi. Saboda haka in an zo ana nema ne, amma in ba a nema ba ne to kai yanzu abin da kake tsiri kake, ba gaskiya kake faɗi ba, mugunta kake. Saboda haka ka kai mugunta ne dan a zo a ci masa. Amma in an zo an tambaya wa yan ɗauko kayan mu ne muna neman sa, an gane? Ai shi yasa aka ce kamar wanda lokacin da aka zo bayyana shahada ake cewa ya halatta a bayyana hoton wani idan ya yi aikin laifi ana neman sa. Ana neman sa saboda ya yi laifi, ya cutar da mutane ko ya salwantar da rayuka kuma ya gudu ya ɓuya, ana neman sa. Irin wannan in ka ce ga inda yake ba kai laifi, amma in ba a nema ba kai ne kaɗai yanzu to kana neman cutar da shi ne babu dalili. Na'am.
Malam mai tambaya na gaba yana cewa ya ciyarwar wanda ake bi azumi.
Ya mene?
Ya ciyarwar wanda ake bi azumi yake da kuma wanda zai rinka ciyarwa sakamakon azumi ba zai iya yin azumi ba kwata-kwata kamar yadda ka faɗa a baya.
A ciyarwa duk ɗaya ne ai, mudu ake bayarwa a kowane azumi. Inda an yi maganar ciyarwa a azumi, rashin lafiya ne ya hana shi yin azumi, ko kuma ya kai kwanakin da ko ya kai shekara bai rama ba har wani Ramadan din ya dawo yanzu ana son zai rama, to duk ciyarwan guda ɗaya ce, mudu ake badawa. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa zan iya amfani da mai doke mace ne, za ta iya yin amfani da mai ko allura wajen yin fari don yanzu samari fararen mata suke buƙata, kuma ta ji hakan ne da kunnen ta malam.
Baya halatta. Baya halatta ta yi amfani da wannan, don da yawa daga cikin malamai sun ce wannan canza halittar Allah ne. Canza halittar Allah ne. Kuma za ta iya misali ma ta je ta yi bayan ya haramta kuma Allah ya ki ba ta mijin. Ai akwai fararen suna nan ba aure su ba. Ko an ce musu duk yanzu fararen mata sun kare a duniya. Ta je jami'ar Azhar ta ga farare. Farare ne tas. Kuma wallahi ba su da mazaje. Sai me? Saboda haka ba fari ba ne. Abin da ya kamata mata su gane fa, wannan kwalankwanci da ake yi da yin wani ka zo wata ta zo ta ɗaura wani ɗan kallabi ta fito da yamma kamar ba ta da uba a anguwa. Idan in ka ganta ka ga shaƙiyya ɗin nan, kai tana ganin kamar burgewa ne. A yi wani ɗan zani a motse baya a motse gaba, a fito ana tafiya wani kwakwas a riƙe katuwar waya. Billahi lazi ina gaya miki duk wannan ba zai kai ki ba. Abin da zai kai ki abu ɗaya ne kuma ba za ki yi shi ba, shine ki koma ma Allah. Allah kaɗai shine zai baki. Akwai waɗanda suke wallahi hijabi suke sawa kuma ana nan ana neman ƴaƴansu. Har gida za a zo a ce muna son da Allah in akwai ƴa mace muna son za mu nema. To ya zaki? Amma ke rasar kunya ne kike so yanzu ki? Saboda an cire Allah an ajiye, ana ganin wayo shine zai fitar da mutane. Shi yasa kake ganin wasu matan su yi hoton su tura a duniya, su kankare hoton su tura, wasu suna neman maza. Kowa nan da ya jigji wata mara kunya. Abinda ake faɗa kenan. Saboda haka kasuwar taki bata yi ba. Amma inda mace za ta tsaya ta bi Allah, ai Allah kam shi ya faɗa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Wanda duk ya ji tsoron Allah ni zan sa masa mafita. Mutane suna ganin wannan kamar da gangan ne, ai da gaske Allah yake, wallahi da gaske Allah yake. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mishi mafita. Dan haka shawara ta ba shafe-shafe ba ne ba, wanda ma yawanci waɗannan abubuwa likitoci suna ta maganganu a kansu. Canza fata haka nan kaga wata mace tana da miji, wata tana son mallakanta, haka za ta sayi wani magani ta sawa a gabanta wai dan ta mallake mijin. Shi ma wannan in dai wani abu zai canza namiji ya mai da shi ba yadda yake ba, to shi ma nau'in sihiri ne, tsafi ne, ba abin nan ba ne. Sannan yana kawo ciwon kansa, yana kawo wane ne a mahaifa, yana sa rashin lafiya ya faru, kaga gaban mace ya fito ya burtso haka waje kawai.
Saboda waɗannan irin magungunan da ake amfani da su ba daidai ba ne. Saboda haka mace ta tsaya akan yadda Allah ya yi ta, kuma ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta bi Allah, amma ba wai ta ɗauki wani kwalisa da canza fata a matsayin wai tana ganin shine zai fitar da ita ba Allah ba. Wannan ba zai fitar da ke ba wallahi, sai dai Allah. Dan haka ki koma ga Allah, ki bi Allah. Gane? Wannan shine abin da ya kamata.
No.
Na.
Mai tambaya na gaba yana cewa ina neman wata yarinya ne har an bani, da na yi bincike sai na gane cewa ita da mahaifanta gaba ɗaya 'yan mazhabar wata ƙungiya ce ta IMA.
To ni ban san wannan ba.
No.
Ni ban san wannan ba. Kuma me ya hana shi ya bincike tun kafin ya nema? A dama kafin ka nemi aure ya kamata ka bincike. Kafin kuma ki yarda da mutum ya kamata ki bincike a kansa. Duk waɗannan sai an yi su. To amma baka yi ba ka shiga kawai kuma har an kai wani matsayi. Yanzu me kake son mu faɗa? Bayan laifinka ne. Laifinka ne baka yi bincike ba har sai da ka tura. Ai ba daidai ba ne. Saboda haka ba abin da za mu faɗi akan wannan. Kai ka so, kai ka jiyo da abin da ka je ka jawo ma kanka na rashin bincike, domin addini ya ce ka bincika. Ai cewa aka yi za a taku ban tarzauna dinahu. Ita ma matar haka aka gaya mata. Khuluquhu wa dinahu, addininsa da ɗabi'arsa, addinin ki da ɗabi'arki. Wannan shine abin da Allah ya ce a bincika, annabi ya ce a bincika. Kuma miji da matan duk an sa su su yi wannan binciken. To amma baka yi ba, ka shiga wani abu daban. Ba tsari ba ne, ba haka abin yake, bai yi ba. Saboda haka mu ba za mu ce komai akan wannan. Yawwa, ya rage maka naka. In kana so ka aura, in baka son ka aura, wannan naka ne ba namu ba ne. Yawwa.
No. Mai tambaya
Ko da dai ni ban san ƙungiyar ba, kuma bana buƙatar sai na sani.
No.
Kai ka santa, ni ban san sunan ban san wata ƙungiya MNA, ni ban san ta ba.
No.
Ban san su ba wannan.
Mai tambaya na gaba yana cewa sallah a jam'i farilla ne ko sunna?
Sallah a jam'i farilla ne, wajibi ne.
No.
Yawa, amma idan baka samu jam'i ba kai taka yayi, saboda Qur'ani ya ce warka'u ma'ar raki'i, ku yi ruku'i tare da masu yin ruku'i. Sannan da daman malamai sun tafi akan cewa wajiba ce, amma akwai wasu malamai da suke ganin sallar jam'i sunna ce mai ƙarfi. Annabi ya ce in an batta kwata-kwata za a bata. Saboda haka wasu malaman sun tafi akan wajiba ce, wasu kuma sun tafi akan cewa sunna ce mai ƙarfi sallar jam'i.
No.
Akwai falala da yawa a ciki idan an yi ta bisa jam'i. Na'am.
Wani mai tambaya na gaba yana cewa malam, yin sallar tarawih zai iya yin huɗu sai yi sallama ko kuma dole sai biyu?
Abinda da ya kamata, hadisi annabi ya ce salatul laili masna masna, sallar dare biyu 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 ne, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Wannan shine abin da aka fi so, kuma shine hadisi ya fi shahara, kuma shine abin da ayyuka ma suka fi shahara a kansu. An gane? Amma akan samu wani lokaci annabi yakan yi hudun ya sallama ɗaya, amma wannan kusan sallah ce wanda ta shafi cikin gidansa, ba wanda ta shafi bainar jama'a ba. Don haka ruwaya da ta fi shahara ita ce salatul laili masna masna, kai biyu kai sallama, shine abin da yafi. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa kayan da suke da janaba dole sai da sabulu ko omo za a wanke su ko kuma ruwa kawai ya gabata?
To ai ma a wanke janaba ba a buƙatar sa sabulu.
A tufafin kenan.
Ba a ma buƙatar sa sabulu wajen kawar da janaba. Yanzu da zai zo shi zai yi wankan janaba ya sa sabulu, ai wankan bai yi ba. Ko ba gane maganar ba? Baka gane abin da nake nufi ba? Ba a ma buƙatar sabulu wajen wanke janaba. Ka fahimta?
Na'am.
To ya za a yi ma za ka yi wankan janaba ka sa sabulu? Ai ba daidai ba ne. Sai ruwan ma da za a yi wankan janaba baya buƙatar sabulu. Ruwan da za a wanke ishi kansa maniyyi idan ya taɓa riga baya buƙatar sabulu. Ka gane? Tacaccen ruwa, lafiyayyen ruwa ake sawa. Sannan in zai je wanke rigarsa kuma wannan wani abu ne daban, ya nemi omo ko wani abu, wannan nasa ne can daban. Amma wanke maniyi ana buƙatar ruwan ya zamanto tsarkakakken ruwa. Ina fata an gane. Yawwa.
Mai tambaya na gaba yana cewa malam, mijina ya hana ni shiga gidan ƙaninsa Yace idan har na shiga a bakin aure na, sai daga baya zo ya janye magana. Shin ya dace in shiga?
Wannan kama ba abin da ya kamata a tambaye mu ba ne. Ci gaba.
Mai nan na gaba yana so ya ce ina son mallam ya yi min bayani akan arrihu, wato fitar da iska. Shin yana warware tsarki?
A'a, baya warware tsarki, amma yana warware alwala. Wannan shine abin da. Kuma akwai hadisin da bai tabbatar da abin nan ba ingancin shi ba, amma ya ce ba a yin tsarki saboda rihi. Domin in kai tsarki saboda kayi tusa, to ka zo da wata bid'a ta daban wadda kuma ma ba a santa ba cikin al'umma da yawa. Don haka idan mutum ya yi rihi, alwalarsa ne ta warware, amma ba tsarkinsa ba. Kada kuma a je a canza mana ma'ana, don za a iya zuwa a canza mana ma'ana, mai son yi mana sharri ya ce ai to mun ce baya warware alwalar ma. Watakila mutane za su iya yin wannan sharrin, tunda zamani ne da sharri. Kawai sai a kalli abin da ka faɗa sai a maka sharri, sai kuma a zo a ɗora akan duniya, kuma ƙarya aka maka da ƙazafi da sharri duka. Amma dai babban abin shine duk za mu mutu, za a koma ga Allah. Don haka abin da muka faɗi shine tusa ba ta warware tsarki, amma tusa in kai alwala ka warware ta, tana warware alwala, sai ka sake alwala. Wannan shine abin da muka faɗi, kuma Allah ya shaida. Yau.
Mai tambaya na gaba ya ce malam, ina sallah sai na manta a tsaye nake, sai ni tahiya, daga baya sai na sake karatun sura da Fatiha. Shin sallah ta tayi?
Lalle malamai suna da maganganu akan wannan wato matsalar, amma magana mafi shahara ita ce wanda suka kafa hujja da hadisin manzon Allah cewa abin da ka yi shi da mantuwa da irin wannan kuskuren an yafe maka shi, ba ka da wani abu a ciki, saboda ka sallar ka ta yi. Wannan shine abin da ya fi rinjaye, da cewa wani ya fara tunanin ka zo da abin da ba muhallinsa ba, don haka ka yi ƙari a sallah za ka yi ba'adi. Wato tunda da kuskure ne da mantuwa, to wannan ana ganin abin da ka zo da shi da mantuwa ba matsala, Allah ya yafe mana.
Mai tambaya na gaba tana cewa malam ya kamata yana cewa malam ya kamata ya aure a cikin Ramadan?
Azumi ba shi da ai aure ba shi da lokacin yin sa, don haka ba shi da time na rana, ba shi da time na wata, illa iyaka kawai abin da musulunci ya sa shine ba za ka auri mace ba tana idda, ba za ka yi aure ba, ba za ta aura ba tana aikin hajji, tana cikin harami. Ire-iren waɗannan kawai su ne musulunci abin da ya wato ya hana. Amma watan Ramadan ba azumi ba shi da ai aure ba shi da wani lokaci da za a ce sai a wata kaza za a yi shi, kuma ba shi da lokacin ɗaura shi. In an ɗaura shi bayan sallar asuba yayi, in an ɗaura shi da daddare yayi, in an ɗaura shi da magariba yayi, in an ɗaura shi da azhar yayi, in an ɗaura shi tsakiyar rana yayi, in an ɗaura shi cikin watan Ramadan yayi, in an ɗaura shi wajen da Ramadan yayi, duk lokacin da aka ɗaura shi matuƙar an cika sharuɗansa shi auren yayi.
Mai tambaya na gaba yana cewa zan iya sawa a sauƙi min Alƙur'ani idan na yi sabon gida?
A'a, ba za ka sa ba. Abinda aka ce a yi shine a karanta suratul baqara, wato saboda shaidanu su watse a gidan. Amma duk wanda ya kasa ya sauke Qur'ani kansa ya saukewa, kai baka da ladan komai wallahi, baka da ladan. Ya wani zai karatu a ɗauki ladan a baka? Imamu Shafi'i ya faɗi wannan cikin littafin Imam Al-Qurtubi da ya zo fassara wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, kada ku sayar da ayoyin Alqur'ani da ɗan kuɗi kaɗan. Ai bin ilimi ne ba a so a bi, kuma ba a son a bincika. Haka akwai wanda suka mai da cewa za su yi karatun akan a biya su. Ibada ce ba a biya. Karatun Alqur'ani ibada ce, ba a sayar da ita, kana yi ne dan kanka. Sai dai kawai ka ce kana iya samun makarancin Alkur'ani ka ce in yayi karatu ya maka addu'a. To idan ya maka addu'a kuma an ce ba laifi ka masa kyauta, amma kaga ba yarjejeniya ba ce, ba yarjejeniya ce zan biya ka kaza ba. Wannan babu laifi. Mai karatun Alkur'ani ka gan shi yana ta karatu ko almajirai yara, ka ce kuma addu'a in kun gama, in ka ɗauki wani abu ka ba su ba laifi.
Amma cewa mutum ya zauna shi bai da aiki wai zai sauke wa mutane alkur'ani, a zai sauke ma kansa ne. Duk wanda ya karanta alkur'ani kansa ya yi. Kai kuma kada ka ɗauka za a baka ladan saukar qur'ani. Me kai da za a baka ladan saukar qur'ani? Ko ana sai da lada ne balle ka ce ka sai ladan a gurin mai shi? Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce ba a yin wannan. Yawa, amma zan koya maka alkur'ani ka biya ni, wannan kuma ya halatta. Saboda hadisin annabi ya ce mafificin abin da za a karɓi kuɗi a kansa a yi lada a yi agreement babu kamar alkur'ani a koya maka. To akan wannan ne kuma wasu suke ganin kawai za su iya karantawa a ba su. Shi yasa suka fassara abin da yadda kila suke so da abin da suka ga dama, shikenan.
Mai tambaya na gaba tana cewa malam, mace za ta iya zuwa makabarta don yi wa mijinta addu'a?
To gaskiya dai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana mace ta ziyarci makabarta. Ummul Atiya ita ce kamar wadda ta fi kwarewa wajen wankan gawa. Duk hadisan wankan gawa za ka samu Ummu Atiya yawanci tana cikin su. Saboda manzo Allah in an yi rasuwa ko ta yaro ko ta mace yakan sa ta ta yi wankan gawa. To ita ta ruwaito hadisi da ruwaya take cewa manzo Allah ya hana mu zuwa makabarta. Wannan shine abin da ya tabbata. To amma akwai wani hadisi da ya zo har ma cewa yake Allah an ci matan da suke zuwa ziyarar makabarta. To sai matsala ta afku da manzo Allah ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, da na hana ku ziyartar kabari, fal'ana zuruha, a yanzu ku ziyarce ta. To zuruha da aka ce ku ziyarce ta, shin namiji kadai ake magana? Wasu malaman sun yi ta maganganu a ko hadda mace, domin umurni annabi ya bayar, fa innaha tuzakkirukum al-maut, cewa tana tunatar da ku mutuwa. Dan haka kenan kaga ko mace ce ta je kan kabari zai tunatar da ita. To amma mafi rinjayen malamai sun tafi akan mace ba za ta je ziyarar kabari ba, har ma in ta je za ta samu la'anar Ubangiji akan wannan. Saboda hadisin da ya zo ya ce Allah an ci matan da suke ziyarar kabari, saboda haka ba za su je ba. Mafi kyawu shine ta masa addu'a daga inda take, a gidanta ko tana gidansu, ta yi masa addu'a, domin in ta yi addu'a duk inda yake addu'ar za ta kai masa. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa malam, raka'a nawa ake a sallar tarawih?
Raka'a 10 ake yi, sa'annan sai a kawo shafa'i da wuturi, shine ya zama 13 kenan. Wannan shine abin da ake.
Mai tambaya na gaba yana cewa me ake nufi da kalmar sheik? Na ji waɗansu malaman ba sa so a sa sunan su a kalmar.
Eh, ni ma dai ba na son a kira ni da shek, amma dai ya je wajen wani malami ya nemi ma'anarta. Tunda ni ba na so a kira ni, ya kamata ka kira ni da Adamu na kawai.
Mai tambaya na gaba yana cewa na saci kuɗin wani, daga baya na yi nadama, zuwa zan yi faɗa masa ni na sata ko kuma wani zan tura? Malam, ina neman a bani shawara.
Mafi kyawu dai shine ka same shi, don kayansa ne kuma haƙƙinsa ne kuma nauyinsa ne ya yafe. Wannan shine ka ce to lokaci kaza da aka ɗabi kuɗi ni ne na ɗauka, saboda haka yanzu na dawo maka da kuɗinka kuma ina neman yafiya. Shi kuma in dai mutumin Allah ne ya san nadama a musulunci, domin nadamar da kai Allah zai sa ya yafe maka, amma ba zai yafe ba sai ka mai da haƙƙi, raddul mazalim, sai ka mayar da zaluntar mutane da kai. Don haka dole ya zamanto cewan wato a gaya masa idan ya san abin da yake kuma ya san nadamar mai nadama, wataƙila ma ya ce ka kashe kuɗin na yafe maka, saboda jin daɗin ka shirya ne ya sa kai wannan, amma ba mataki zai ɗauka a kanka ba. To amma malamai suna da shawara, akwai malaman da suke kallon idan fa ya zama lalle in ka bayyana kanka za ka iya rasa ranka, ko zai kulle ka, ko kuma zai ɗauki wani mataki mummuna na azabtar da kanka. To abin da ya kamata shine kai masa sadaka da kuɗin, Allah ya bashi wannan ladan. Wasu malamai suna ganin kamar hakan kafita. Allahu ta'ala a'lam.
Mai tambaya na gaba yana cewa raka'a nawa ake yi a istihara ko sallar tasbihi, kuma waɗanne surori ake karantawa?
To ai ya haɗa abubuwa daban. Istime kace?
Istihara.
To babu dai wata sunan sallah istihara, babu ita. Ba sallah sunanta istihara. Yawwa.
Na'am.
Amma na san akwai salatul istikhara, amma ba istihara ba.
Na'am. To ina ga ko mutum ya sani.
Salatul istikhara ita ce sallar neman zabi, ita ce ma'anar istikhara din. Ina neman zabi a gun Allah. Raka'a biyu ce ake yi, kuma mai fatiha da sura, mai fatiha da sura, kuma ba wani nassi da ya zo ya ƙayyade maka surar da zaka dora a kai, kawai da ya ce fatiha da sura.
Na'am.
Sai kai tahiya, kai sallama, sai ka ɗaga hannu ka gaya ma Allah, ina neman zaɓin ka da ikon ka da ƙudurarka, domin kai ne ka sani, ni ban sani ba. Abinda na sa a gaban na ya Allah, in akwai alheri a cikinsa ka tabbatar mun, in akwai alheri a cikinsa a rayuwata da addini na da makomata ka tabbatar mun. Idan babu alheri a addini na da rayuwata da makomata, Allah ka juyar da wannan abun daga bari na kuma ka bani canjin sa, ka yarda da ni. Wannan shine abun da annabi ya ce kai, shi kenan ka gama aikin, ba sauran wani abu. Sannan malamai suna da ma maganganu, akwai maimaici, za ka iya maimaitawa. Wasu suna ganin ba wani maimaici, tunda dama sallar aka ce kai kuma ka gaya ma Allah, shikenan sai ka jira. Kuma babu wata alama da za ka ce wai da daddare ka yi mafarki ka ga alamar kaza, saboda haka istikharar ka kaza ne. A'a, shi Allah shine kawai zai wargaza abin in ba alheri.
Na'am.
In kuma alheri akwai alheri, to Allah zai tabbatar da abin. Shi yasa ma manzo Allah ya ce wanda duk ya ba mu Allah zabi to ba zai tabe ba. Sannan salatu tasbihi kuma sallah ce wadda ake raka'a biyu, ba ta da lokaci. Wasu sun ce za ka yi ta da daddare, wata za ka yi ta da rana. Sannan ana yin biyu ne a yi sallama, kuma ana yin biyu a yi sallama. Wannan ita ce. Sannan kuma da yawan tasbihai, kamar yadda tunda ina ganin kamar ya san kaifiyar yadda ake sallar salatu tasbihi, ba wani sai mun bayyana masa kaifiyar yadda ake yin ta.
Na'am.
Na'am.
Malam mai tambaya na gaba tana cewa istibra'i jini nawa ta ake?
Istibra'i jini uku ne. A yi jinin ya ɗauke, a yi wanka, sannan wani watan ya sake zuwa a yi shi a yi wanka, sannan wani watan ya sake zuwa. Wannan shine sau uku ake.
Na'am. Mai tambaya na gaba yana cewa malam shekara 3 ana biyan sa azumi guda 21.
Ana bin sa shekara 3 bai rama su ba, ai azumi 20.
Na'am. Eh, bai rama ba. To yanzu in zai biya yaya zai biya su?
Wajibi ne ya biya kuma ya gaggauta biya da wurwuri, don bai sani ba zai kai baɗi ko ba zai kai baɗi ba. Wajibi ne duk wanda Allah yake bin sa bashi ya biya bashi nan, don baka san rayuwarka yadda za ta zama ba. Yawwa, saboda ka yi ƙoƙari ka biya Allah bashin da wuri. Daga Ramadan ya wuce ya ƙoƙari ya biya wannan wajibin. Za ka ga ma wani lokaci abin mamaki, sai ga mutum ana bin sa bashi wai kuma ya zo yana yin sitatu Shawwal. Wa saka kai da ake bin ka bashi baka biya bashin da ake bin ka ba, kana yin wani abu daban. Shi yasa wasu malamai suka ce ka yi ƙoƙari ka biya bashi don shi farilla ne. Kuma tun da wannan azumin ya shekara da shekaru, idan ya tashi biya sai ya ciyar da mudu. Duk ranar da aka yi azumi ɗaya sai ya ciyar da mudu. In azumin 21 ne to zai ba da mudu 21. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa malam tela ne idan yadi ya rabu sai wa wani amfani da shi, kamar misali ya yi aljihu da yadin wani, ya yi wa wani aljihu da yadin wani. Shin hakan ya halasta?
Baya halatta sai in ya samu yardar mai kayan. Duk telan da zai ɗauki wani guntun yadi ya sa ma wani ba a yarda da shi ba sai in ya samu yardar mai kayan. Don yadin siyo shi aka yi, aka kawo masa ɗinki, sauran abun da ya rage ya tattara ya bawa mai shi, ko kuma ya nemi izininsa cewa akwai guntattakin yadi, amma in ka yarda zan yi amfani da su wajen samu wani aljihu, in ka kawo masa kayansa na ɗinki. In bai yarda ba ka kawo masa kayansa, don haƙƙinsa ne ba haƙƙinka ba ne. Ba a kyauta da kayan wani. Duk wani tela da ka sani ya ɗauki wannan ka'idar, shine mafita a kansa. Amma in yaƙi to Allah zai tambaye shi. Shine babbar matsalar da ake samu yau.
Mai tambaya na gaba ya ce malam ni ne nake sai da kayan miya, wani lokaci kuma ana karɓan bashi amma ba ma yin yarjejeniya akan bashin da ake karɓa. Shin hakan ya halasta?
To ba mu san wace irin yarjejeniya yake magana ba. Zai ba da bashi ba magana?
To
Ai magana ita ce yarjejeniya. Ko
Ba sa ƙayyade lokaci ne nake ga
Ba ni tattasai da tumatir misali na nawa, ai dole sai da magana.
Na'am.
Ko kawai ɗiba zai iya bashi, ka bani tattasai da tumatir, kaga dole ya tambaye shi na nawa. To amma bashi, to yaushe zaka biya ni? Ko wannan ita ce yarjejeniyar, zan kawo maka gobe, ko zan kawo maka jibi, ko zan kawo maka in an jima. Kaga duk wannan yarjejeniya ce. Amma bayan da za a yi a ba da bashi babu wata yarjejeniya, sai dai ya ce ba sa rubutu, ba sa rubutu yawwa, amma dole akwai yarjejeniya, yaushe zan kawo maka, na nawa zan baka bashi, dole akwai wannan, ita ce kuma yarjejeniya. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa malam ina so a taimaka a min bayani akan takawa.
Mun yi bayani, saurari karatunmu na inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Har samaratu taqwa duk mun fitar, da alamomin ma tsoron Allah din duk mun fitar. Saboda haka ya nemi wannan karatu. Wannan bayanin da za mu yi masa a yanzu ba zai iya ɗaukan mu wannan ba, don shi ma akan taqwa din kwanan mu biyu muka yi muna karatu, ko kwana uku ne ma ina ji. Ya nemi karatu.
Na'am.
Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce malam a taimake ni wace addu'a ake yi idan an ga wata?
Shi ne addu'ar da ake, manzo Allah ya ce idan ka ga wata shine ka ce masa ya saukar Allah ya saukar da wannan wata a gare mu, muna roƙon amincin Allah da salamarsa a cikin wannan wata, kuma Allah ya ba mu alherin da yake ciki da kuma tsare mu da sharrin da yake ciki. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa malam Lukman a masa bayani akan Lukman wanda Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ambace shi a cikin
Ai bayani akan Luqman yana da tsawo. Bai ji an ce suratul Luqman ba? To duk abin da Allah ya faɗa za mu ɗauko masa bayani. Ya je ya koyi tafsirin karatun Alkur'ani a gurin malamai suna nan a zaure. Zai samu wannan bayanan insha Allah.
Malam wannan ya ce da mai sai da giya da mai sai da taba shin hukuncin su ɗaya ne?
To ba za su zamanto hukunci ɗaya ba, saboda ɗaya yana ɗaukan la'ana ne, ɗaya kuma yana ɗaukan haram ne. Wanda ya sai da giya la'ananne ne. Ƙarar hadisin manzo Allah ya fito ya ce Allah ya tsine wa mai sai da ita, ya tsine wa mai matse ta, ya tsine wa mai shanta, ya tsine wa wanda ya dakonta, ya tsine ma wanda ya zuba a kofi aka ba mu wani ya sha. Kaga wannan la'ana ce. Allah duk la'antar su ya ce ya tsine musu. Amma ta ba dangane da abin da malamai suka yi mata hukunci shine haramun ne sayar da ita. Ka gane?
Na'am.
Yawa akwai wani littafi da ake kira at-tadkhin, sunansa ma kenan taba. Mawallafin littafin haka ya wallafin littafin ya ce at-tadkhin, taba, wato shine shan hayaki. Ciki ya bayyana hukuncin shanta da kuma sayar da ita, kuma duk wasu abubuwa da suka shafi wannan al'amari ya bayyana su a matsayin haramun saboda suna cutar da mutane.
Mai tambaya na gaba ya ce malam a taimake shi da addu'a ba shi da lafiya ko azumi baya iya yi.
Ubangiji Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ka ba shi waraka, Allah ka warkar da shi ya Allah. Na'am.
Malam mai tambaya na gaba yana cewa malam shari'a ta tanadar game da mai shari'a ta tanadar game da ganin wata.
Shari'a? Ban gane ba. Ban gane me yake nufi ba. Ai tunda Allah ya alakanta ibadar mutane da wata, to ya zama wajibi ne su nemi ganin wata. Saboda Allah ya ɗora musu yin aikin hajji da watanni yake aiki. Idan ba su kiyaye ba da ya za a yi? Saboda haka wajibi ne wasu jama'a su tsaya da ganin wata, dole ne a tsaya da wannan. Saboda in ba haka ba ibadar ba za ta yi ba. Yanzu Ramadan idan kai ka kwanta ni na kwanta kowa ya kwanta wa zai gane mana wata? To in ba mu gan shi ba ya za a yi azumi? Kuma in ba a ganin watanni kafin zuwan wannan wata ana lissafi, ya za a samu watan Ramadan? Saboda haka a duba wajibi, a duba wata wajibi ne a kalla, amma ba wajibi ne akan kowa da kowa ba. Idan wasu sashi sun tsaya da shi to sun ɗauke masa sashi. Kaga yanzu mace tana haila da ganin wata ko da wata ya zama wajibi, tana takaba da wata, tana idda da wata, ko ba haka ba?
Kana ji na kuwa?
Na'am.
Ana azumi da wata, ana aikin haji da wata, ana fidda zakka da wata, ko duk ba da watanni ake amfani ba?
Na'am.
Duk da watanni ne. Saboda haka ganin wata wajibi ne a samu wata jama'a ta tsaya da ganin wata. Yanzu kaga irin Saudiya suna da kwamiti ne na ganin wata. Ko na bana nan da suka kalla an turo mun bidiyon su da wasu kyamarori da wasu abubuwa da kuma fili ne suka samu wanda haka ake kallon watan ake neman sa. Kuma hukuma ce ta ɗauki wannan nauyin. Ba haka ya zamanto wajibi a yi waɗannan al'amuran. Ba wai haka kawai ne sai hukuma ta watsar da duk abubuwan da suka shafi al'umma ya zamanto. Ya kamata a ce hukuma ta ware wasu mutane aikin su bibiyar wata. Duk lokacin da zai kare za su fita bayan gari kuma a saya musu kayan aiki wanda zai iya tabbatar su, saboda ibada tana tsayuwa da wata, takaba tana tsayuwa da wata, hatta lissafin shekarunku da watanni ake. Haka ne?
Na'am.
Duk waɗannan abubuwa da wata ake, zakka da watanni, aikin haji da watanni, azumi da watanni. Ka gane? Shi yasa Allah ya ce li ta'lamu adada sinina wal hisab. Na sanya muku watanni ne don ku gane kididdigar shekaru ko?
Na'am.
Kuma a wani gurin Allah Tabaraka wa ta'ala an tambayi annabi ana cewa salunaka anil ahilla akan jinjirin wata. Yace kul, ka gaya musu, hiya mawaqit, ita lokuta ce linnasi ga mutane, wal Hajj da kuma hajji. Saboda Allah ya ce al hajju ashhurun ma'lumat, hajji watanni ne sanannu. To in ba a duban su ya za a san watan? Dole sai an samu wasu su tsaya da wannan. Don haka wasu malamai sun tafi akan cewa wajibi ne ganin wata, wajibi ne, domin ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da ka san wajibin ka ba zai cika ba sai da shi, to shi ma wajibi ne. Yanzu wajibi ne ka sa riga in ka zo sallah, domin ba za ka yi sallah tsirara ba, sallar ka ba za ta inganta ba a ce kana da kaya sai ka tube ka ajiye su a nan ka yi sallah tsirara, sai ka gama sai ka ɗauko rigar kasa. To rigar wajibi ne, ma la yatimul wajibu illa bihi, wajibi ne yanzu ka suturce jikinka sannan ka yi sallah. To haka nan ibadojin nan ba sa iya zamanto wajibai ne, ba sa iya zamantowa wajiban su sai da ganin wata. Saboda ganin wata wajibi ne a duba, wajibi ne kuma a samu wata jama'a ta rinka kallon wata, ba kamar yadda yanzu muka yi watsi, ni ba zan duba ba, kai ba za ka duba ba, wancan ba zai duba ba, kuma sai an duba an gaya mana sai mu ce ba haka ba,
Na'am.
kuma kai ba kai ba, to ya kake son ai? Na
Mai tambaya na gaba tana cewa malam mace ne a baya in tana sallah.
lokacin gaba ya yi kusa ya kare, sauran minti 3. Sauran ka da 'yan mintoci ne, gara ka sani.
Na'am. Mai tambaya na gaba tana cewa malam mace ne a baya in tana sallah in ta yi sujjada kafanta na fita waje sai aka gyara mata, malam yaya sallanta na baya?
To abin da duk ka samu kuskure na ibada kake yi sai ilimi ya zo aka ilmantar da kai, to sai ka ci gaba da gyara gaba. Amma bayan ka daina tono cewa a yayi ko bai ba, ka daina wannan tonon, kawai yayi.
Na'am.
Wannan shine abin da ya kamata ka ɗauka, saboda asali yaƙinin ka a wancan lokacin ga abin da ake, to sai bayyana akwai kuskure, to sai ka gyara gaba. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa malam me hukuncin wanda ya so alhali yana cikin najasa?
Me alaƙar suhur da najasa?
Yana cikin najasa ne kawai.
To me alaƙar suhur da najasa? Ba su da alaƙa ai. Yawa. Da sallah yana da najasa shine sai ya tambaye mu, a ce sallarsa ba ta ba dan yana ɗauke da najasa. Amma abinci dan ka ci shi kana ɗauke da najasa sai me? In dai ba najasar ka sa a ciki ka ci ba. In kuma najasar ya sa a ciki ya ci, to wannan kuma najasa haramun ne a ci najasa. Amma ba wannan ba, ba shi da wata alaka da wannan ba.
Na'am.
Wanda wasu ko tambayar ba su iya yadda za su rubuta ta ba, su san ya za su ba. Saboda kwakwalen suna nan. Duk yawanci za ka samu malam zukata sun kife saboda zunubi ya mana yawa, ba ma tuba, ba a istighfari, ba a komawa ga Allah, mutane a dimauce kawai suke, rudu kawai. Shi kaga ai dama abin da ya kamata ma ya alakanta shi ne me azumin sa yana cikin najasa. Kaga wannan shi ya kamata ma a ce an tambaya, to amma ba shi ake tambaya ba, wai abinci ya ci yana da najasa, yanzu me hukuncin cin abinci? Kaga tambayar ma ba ta da, bata ma kamata, ba ta da ma'anar ma abin nan a tambaya akai.
Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa malam, akwai mai neman addu'a akan halin da yake ciki, Allah ya kawo masa mafita.
To Allah Ubangiji ya bashi mafita da dukkan sauran waɗanda suke neman mafita. Muna addu'a Allah ya kawo mu kowa mafita a cikin al'amura. Na'am.
Mai tambaya na ƙarshe ma a cikin shirin yana cewa malam, yana neman addu'a ne Ubangiji subhanahu wataala ya bashi mafita.
To Allah Ubangiji ya bashi yadda zai yi. Waɗanda duk suka rasa yadda za su yi, Allah ka ba su yadda za su yi. Ubangiji Allah ka yassara wa mutane, Allah ka ba su sauƙi, Allah ka ɗauke wannan cuta ta corona, Allah ka yaye ta. Muna roƙon Allah ya yaye ta, Allah kuma ya rufa mana asiri. Waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu, waɗanda ba su da abinci ba su da yadda za su yi Allah ka wadata su. Allah talakawa da ba su da abinci Allah ka ba su, Allah ka yassara musu. Allah wannan cuta ka ɗauke ta a duniya gaba ɗaya, ka dawo da bayin Allah cikin hayyacinsu. Allah Ubangiji ka tsare mana, Allah ya tsare mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله.